Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
A taƙaice dai a cikin wannan dare sai da ya dawo da Rufaidarsa mace cikakkiya kuwa, sai da ya samu cikar burinsa. Da ƙyar ta miƙe daga gadon tana shirin sauka ƙasa sai aka kawo ta. Ɗakin ya ɗau haske, durƙushewa ta yi ƙasa da sauri. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Muryarsa cike da tausayi da rarrashi ya ce, "Ki haƙuri Rufaida." Kuka ta sake fashe masa da shi har tana jin numfashi mai ɗauke da shashsheƙa. Sam ya rungumo ta suka shiga bathroom ɗin tare ba tare da ya bari ta ɗago kanta akan hasken ba. Duk iya diramar ta haka ya cije ya tsaftace ta a cikin ruwan zafi. Bai sha mamaki ba sai da ya zo sa ta a cikin ruwan zafin nan ya ga taɓara kala-kala domin da shagwaɓa. Abin da ba a cewa komai. Tsabar wahalar da take ji a jikinta har ya yi wankan ya kintsa kansa amma ba ta lura ba. Da suka fito duk kunya da tsoro ya ishe ta, komai da yake yi mata ba ta kallo, idanuwanta a lumshe yake. Tana kan kujera ya ajiye ta a hankali sannan ya sauri ya haura kan gado ya janye kwaba ɗin bedsheet ɗinsa da ya ɓaci sosai. Ashe abin dan duhu ne shi ya sa bai ga ɓacin da ya ba. A ƙasa tsakar ɗakin ya bar bedsheet ɗin jikinsa a mugun mace ya ɗauko ta ya ajiye ta a kusa da shi. Limi suka yi dukkaninsu a kan gadon kansa da nata a filo ɗaya. Ɗauki sauke ajiyar zuciya kawai suke ji, daga ji ka san cewa ita ba a hayyacinta ma take ba. A jikinsa ya naɗe ta yana shafo ta a hankali bayan kamar saƙon 2 ba ta ƙara wani motsi ba, wahalallen bacci ne awon gaba da ita. Shi kam kasa rintsa idanunsa ya sabida wani sabon yanayi da ya ji yana shigarsa a hankali. Cikin tsumayi ya lumshe lumsassun idanun shi yana tuno jarababben ni'imar da ya shiga a wannan lokaci. A take ya ji kamar ana dawo masa da wani nutsuwa a kan shi, ya rasa da wani kalma zai fassara kalar bambancin da ya ji, ko don bai saba neman mata ba ne yake jin kamar wannan daban. Babu abin da ya fi kama masa zuciyarsa kamar yadda ya ga ta zo mai da mutuncinta cikin gida. Lumshe idanunsa yana ta tunaninta, lokacin ruwan sama ne zalla ke ta sauka ba wani tsawa ko walƙiya. Da misalin ƙarfe 2 saura na dare, lokacin dare ya yi sosai, tana jikin shi ya ji kamar Rufaida ta fara motsi. Sai da ya ɓoyayyen nishi sannan ya kalle ta sama-sama ya ga alamar ta farka. Cike da alkunya mai tafe da yauƙi da rangwaɗa game da shagwaɓa. Ta ɗauke kanta a gefen shi a hankali ta juya kanta gefe, idonsa na kanta amma bai ce komai ba. Sai can wajen bayan kamar minti 30 da ya lura kamar kuka kawai take yi ya tashi zaune ya shiga tambayar ta sauƙin jikinta. Sai noƙewa take tana tura masa baki, ƙarshe ta ce masa bacci kawai take ji. Da alama za ta tafi ɗakinta a can sashen Hajiya Mama, amma haka ya ƙi ƙyale ta, ya ce ba zai iya fita da ita a haka a cikin daren nan ba. Duk dai ba ta so ta yi bacci yau a gefensa ba amma haka dai ya faru, da ƙyar ta iya sake ranta ta amince za ta rintsa. Ko da ya ƙara rage wutar ɗakin ba abin da take tunowa sai azabar da ta sha a hannunsa ɗazun nan a kan gadon. Ga shi babu komai a jikinta face towel, duk sai ta takure tana kuma hankalci da komai. Shi kam ido ya zuba mata amma dan ta sake ranta ne ya sa bai dame ta ba. Tunda ya sa ta rufe idon dole sai tana cikin bacci ya jawo ta Ya daɗa rungume ta a jikinsa. Sai can ta ƙara farkawa da ƙyar ta nufi bathroom, fitsari ta yi. Ta goge wajen, tana dawowa ta kwanta shiru a gefensa. Sai ta daga kamar alamar lokacin sallah ya kusa, ta ɗan kalle shi. Hannunta ta ji ya jawo, idonsa a limshe tare da furta ne. Ta yi shiru abinta ta ci gaba da binsa da ido. Bata ankara ba ta ji ya daɗa matso da ita ƙirjinsa kamar za ta goge fuskarsa. Ya tsaya ya kallon kyakkyawar halittarta a yayin da numfashinsu ke gogar na juna. Sama-sama ya sauke idanuwansa a kan nata suna kallon juna ya ce, Me yake damun ki ne? Ina kika je ɗazu?" Ta ce, "Bathroom na je, ai fitsari ne." Ya ɗage girarsa sama sannan ya basar tare da sa yatsunsa a kan lips ɗinta yana shafa mata wajen. Ta lumshe ido tana nishi a ɓoye. Cikin wani salon juyi ta yi ya ce, "To ko dai a tashi a yi sallah ne, kin ga fa lokaci ya ƙarato." Mufrad kam wani irin yanayi ne ya ɗauke shi wanda bai jin zai iya ƙyale Rufaida a yanayin yadda yake, dole fa ta saba da shi. Sai da ya sake kusantar ta wanda bacci ɓarawo ne kawai ya fuske ta bayan sun gama. Amma ba don taso ba. Tana ji ya kwantar da ita a gefe ya shiga bathroom da kyar ya ɗauro alwala ya fice sallar asuba. Shi kansa da ƙyar ya fice ɗin ma kawai a kansa ya dawo sannan ya kula da ita da kanshi. Ita kam zazzaɓi ne yake neman ƙwace ta don ta daɗe da tashi amma ba ta iya ko dogon motsi da ƙafarta ba ma bare ta sauko. Ya sha mamaki da ya dawo ya ga har ta lallaɓa ta yi sallah da kanta, sai dai yadda ya tarar da ita a kwance ne a ƙasa a kan sallayar tana rolling tana karkarwa bai ji daɗi ba. Hawaye kawai take saukewa masu raɗaɗi. Ta duƙunƙune a kan sallayar kamar wata mai sabon ciwon naƙuda. A hannun shi ya tarkato ta ya ajiye ta a kan gadon da ya kaca-kaca gaba ɗaya wani iri. Hankalinsa bai tashi tashi ba sai da ya ga tana bori duk ta firgice tana ture shi tana neman yi masa ihu. Gaba ɗaya ba a daidai take ba. Bathroom ya shiga ya haɗa ruwa gashi ya zo ya ɗauke ta cak a hannunsa ya saka ta a ciki, kokawa kawai suka dinga yi da shi ta ƙi sam ya sake zuwa wajenta. Suna kaiwa ɗakin suka zube tare a kan gado, shishshika mai zafi take sakewa tana neman fauce jikinta a nashi da ƙarfin tsiya. Duk yadda ya so ya rarrashe ta su yi wankan a tare amma ta ƙi. Kawai bargo ya jawo ya rufe ta da shi sannan ya miƙe ya cire sauran suturar jikinsa ya ɗaura tuwal ya shiga wankansa. Da ƙyar ta ɗan yi shiru ta kwantar da hankalinta sai dai tana lumshe idanu. Hoton abin da suka yi kawai ke dawo mata. Ita anya ma za ta iya daurewa kuwa? Tsoro ne ya shiga damun zuciyarta. Tana jin motsin fitowarsa ta yi sauri ta lume cikin bargo ta ɓuya kamar ta yi bacci. Shi kuwa ko ruwan jikinsa bai tsane ba, a hankali hankali tashe ya hau saka kaya yana daga tsaye wani sassanyen kallo yake bin ta da shi. A gurguje ya shirya kansa bai yi wata wata ba kawai ya fita neman likitar da za ta taimaka mata ta kula masa da matar shi a cikin sanyin safiyar nan. Yana fita gidan ita ma ta buɗe idonta da suka kumbura fita ta a ɗakinsa ba tare da sanin haka ba. A hankali ta dinga kama bango da fila tana rarrafawa har ta koma sashen Hajiya Mama a daddafe ba tare da sanin kowa ba. Tana shiga ta saka ma ɗakin taki tun ma kan safiya ya yi a ganta a haka ta shiga uku. A kan gado ta faɗa a sanyaye ta shiga sauke ruwan hawaye. Kuka take yi sosai don tsabar wahalar da take ji a jikinta. Ba ta san sanda ta kai kanta bayi ba ta haɗa ma kanta ruwan gishiri ba.
Ta fi minti 30 a cikin ruwan sannan ta fito ta yi wankan tsarki, sai a sannan ta ji ɗan dama-dama ganin ba ta ɓaci ba kamar na ɗazu. Kitson kanta ta warware tsaf sabida jiƙar da suman kanta ya yi, hand dryer ta ɗauka ta busar da gashin ta tufke a wargaje. Lokacin zazzaɓi ne ya gama nakasa mata gaɓoɓin jikinta. A sassarfe ta buɗe closet ta jawo guntun half gown ɗinta mara nauyi ta saka shi. Ba ta iya saka wani inner wears ba da ko'inanta a ɗaɗɗaure take jin shi. Waje guda ta samu ta kwanta a can tsakiyar gadon tare da duƙunƙune kanta waje ɗaya cikin wani irin wahalallen yanayi. Ƙarfe 7 na safe daidai ya dawo gida tare da likita, wadda da ƙyar ma ya samu likitar a wannan lokacin saboda ya yi kusa, kuma shi ya fi son ya samu ƙwararriya wadda za ta taɓa duba masa jikin matar shi ba tare da ta sha wahala ba. Hankalinsa mugun tashe sashen Hajiya Mama da bai ganta a can ɗakin sa inda ya bar ta ba. Lokacin ko fitowa ma tsohuwar ba ta yi ba, ta ɗauka duk da ta kori Rufaida jiya shi kenan ta rabu da ita, za su ƙarata can da mijinta. Ko a rage yi mata sintiri. Tun da ya haura sama ya ji ɗakin Rufaidar a kulle, ya sako ƙasa ya dinga buga tsohuwar ƙofa kusan a gigice. Hajiya Mama ta fito da masifa a muryarta tana cewa, "Magaji, lafiyarka kuwa?" Ko kula ta bai yi ba ya ce, "Ba ni maƙullin ɗakin Rufaida, ina son shi yanzu." Baki buɗe da tsananin mamaki ta ƙundumo ashar. "Dama yarinyar nan bata kai maka abincin ba kenan, kwanciyar ta ma ta zo ta yi. Ai wallahi da na san tana cikin gidan nan da sai na fatattake ta cikin dare ta fita. Ka ji min yarinya? Yanzu kar da ya yunwa ne ma ya azazzalo ka da safiyar nan." Bai ko kula surutanta ba, ganin ba ta ita yake ba ta wuce ta je ta ɗauko masa spare key tana ta surutan da babu kai babu gindi. "Ni dai yau ko dukanta za ka yi ba zan ce uffam ba. Oni ya so Rufaida ba ta jin magana. Taurin kai ne da ita na inna na ha. Kawai ka fatattake ta ta koma can sashenta. Hala kai za ka iya da ita. Ni dai na gaji. Nawa kuke biya na? Yarinya ba ta gaida na gaba. Za ta saka min hawan jini. Tunda kai mijinta ne kawai ɗebe ta ku koma can gabanka. In ya so ta ita ma rashin jinta. Ni dai babu ruwana." Hajiya Mama tana ta surutai duk haushinta ta ɗauka da gaske ne akan Rufaida ta yi biris ta kwana bata ji masa jiyan da ta tura ta ba. Cikin sauri yake bin step tana biyo shi a baya tana faɗa. Yana saka key a ƙofar ya ga ta harzuƙo za ta bi shi ciki. Wani zare mata idon ƙarfin hali ya ce, "Ki dakata a nan, ki je ki baccinki, in na gama zan kira ki." Baki buɗe take kallon shi har ya rufe ƙofar ya bar ta a wajen a tsaye ya ma ƙofar key ta ciki. Bakinta ta taɓe ta ce, "Wani ya siya lallai ma an raina mun wayo a gidan nan." Labewa ta yi a jikin ƙofar ta saka kunnuwanta ko za ta ji wani tashin tashina, sai kuma ta ji shiru kamar an shuka dusa. A hankali cikin kaɗa kai ta janye jikinta na tsufa ta ce, "Shege kawai, munafuki. Ɗauka na yi ma zai buge ta da sassafe ya zo yana diri in ba shi mukulli. Daga shigarsa kaji waje ya yi shiru. O ni kam wannan tijara ta ishe ni, ba ta ishe ta ishe ni. Yara sun maƙalƙale sun mun dole sai an samar ma Zaidu da Bukar jika a cikin turakata. Tsabar rainin wayo a nan ne za su na ɗumewa ɗaki sun maida ni wata sakarai ban san abin da nake yi ba." Ƙofar ta ƙara bi da harara daga can nesa ta ce, "To wallahi Magaji yana fitowa ƙafarsa ƙafar matarsa kawai ya san na yi da ita ko na mata korar kare. Ai ba rasa inda zai ajiye ta yayi a gidan nan ba. Ba zai na zuwa yana tashi na a bacci in bashi mukulli ba." A nan kuwa suna haɗe ido ita kan gado ya nufa da uban sauri ya jawo ta jikin shi ya rungume ta sosai jin yadda ko'inanta ya ɗau zafi.
Zafin zazzaɓi. A hankali cikin yanayin tausayawa ya shiga dafa bayanta yana rarrashinta da kalamai masu sanyi da saka kwanciyar hankali. Wayarsa ya ɗauka ya kira dakto, sai ga ta iso sashen ita da Kiyan da ya mata jagora. Ganin likita ya saka hankalin Hajiya Mama ya tashi, ta fara tambayar me ya faru, ba ta samu amsar hakan ba kuwa. Dakto tana shiga ɗakin ya ce ma Kiyan ya maza ya hana Hajiya Mama shigowa kar ta dame su da surutu. Shi kansa Kiyan bai san asalin me ke faruwa ba, ya san dai jikin Rufaida babu daɗi ganin yadda take karkarwa tana hargagin zazzaɓi. Hakan ya sa ya je ya zayyana wa Hajiya Mama, duk sai ta shiga dinga shan mamaki. Jiya fa jikin yarinyar nan garau, ko dai mayu ne suke taɓa mata jika. Haka ta yi ta zaman jiran tsammanin Mufrad a waje har wajen bayan awa 3 ba su fito ba. Lokacin likita tana gamawa Rufaida komai har yadda ake gashi sai da ta ƙara koya masu ta mata allura. Allah ya so da kayan tiya a ɗakin. Bayan ta yi wanka ta haɗa mata shayi mai kauri ta sha, ta samu bacci mai nauyi. A ranar kafaka ta ƙare a ɗaki ba ta fito waje ba. Lokaci-lokaci shi da kansa yana zuwa duba ta. Dama ba ta kula shi, zafin jikinta yake saka ta jin fushi. Ta sha mamakin yadda yake kafa-kafa baya son kowa ya takura mata. Sai can dare da misalin ƙarfe 9 sannan Hajiya Mama ta dinga zagowa tana mata sannu, suna maganar su normal, amma bata iya cewa komai game da ciwonta ba. Gani take kamar ba za ta taɓa faɗin wannan maganar ba. Daga ta tuna azabar da ta sha sai ta sa kuka. Duk abin duniya ya ishi tsohuwa. A ɓangarensa kuwa yau daban yake jin kansa, duk inda ya saka kanshi tunaninta kawai yake yi a cikin ranshi. Yana ƙara gode ma Allah da ya ƙara bashi wani damar yin wata sabuwar rayuwa. Yau shi da kansa ya kimsa ɗakinsa ya share tsabe mofin, sannan ya ƙara ganin stain ɗin jininta a jikin bedsheet yake jin mugun tausayinta a ranshi, sai ya ji duk bai kyauta mata ba. Sabida fushi da tsoronsa da ya kama zuciyarta ya sa ta yi ta bori ma Hajiya Mama, haka take fir ta bar ɗakin. Hajiya Mama duk takura ta haka ta gaji ta ƙyale ta tana kan jinyar kanta a ɓoye. Kwana 2 sosai suke ɓoye mata komai da ke hankalinta kaf ya fi raja a kan yadda za ta kore su. Duk ta ƙagu Rufaida ta koma ɗakin mijinta. Sintirin da yake yi sai ta ga kamar yana biye mata ne suna iskancin su a sashenta, sun maida ta mutuniyar banza. Duk ta fi jin haushin Rufaida, shi ya sa duk wani murƙususu da ɗingishin da take yi ba ta lura. Gani take kamar mutunci take nema mata in ta tare a ɗakin mijinta ba yana biyo ta a nan suna limewa cikin ɗakinta ba. Haka ta dinga jin haushin su, ba abin ta ce ciwon nata ma na ƙarya ba ne, a ce ba ta da imani. Fannin Aina'u kuwa tun zuwan su Hong Kong da bokan su Maryam ya ce mata Rufaida rabon Mufrad ce, kuma rabon ne ya kashe Imad. Ita ma in ta matsa a kan lamarin mutuwa za ta yi. Duk kishin Aina'u haka ta cire ranta. Ba ta san ƙarya Maryam ta saka aka mata ba, saboda yanzu shirin su a kan da suke ta shiryawa ya kusa kammaluwa. Lokaci-lokaci Aina'u ta rasa mijinta a hannun wata macen, su kuma plan ɗinsu kenan su talauta ta. Don har yau fa burga take musu tana cika baki, cewa ta yi ba za ta sauko a kan maganar auren ba har sai Mufrad ya lallaɓe ta ya haɗa mata da wani babban kamfanin shi a ƙasar waje kyauta. A hakan ma toshiyar baki ne, ta yi rantsuwa kuma dole dole ya yi mata haka. Wai ita ce za a raina wayo, a laƙa mata kishiya. Tana ta burga tana nuna musu ai irin ai auren ba ra'ayin kansa ba ne kawai.
In ta kama ta zauna da kishiya, to wallahi 'yar gida ta ci alwashin sai ta saka ya siya mata nata daban. In tana zuba su Maryam shiru suke yi, daga mm sai mm, sun san Aina'u ba a daidai take ba. Bacin sun san har yau ba ta iya yin bacci ba tsabar damuwar da ta shiga ciki.